In kai bai barka ba, ƙoƙarin mutanen gari shi ke sa ci gaba. Jigon rayuwa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Me za a ba da? Me za a baka?
Goro nake so.
350.
350?
350.
To kin ga, ina son na ₦50 amma ki zaɓan min da kanki.
A to sauri, to bari zaɓo maka masu kyau wallahi tallahi.
Ita kuma kin ganta.
Ga sunan na zaɓo.
Gaskiya muke faɗa. Ke
To na gode kuma sun yi kyau.
A to masha Allah. Sai dai kuma babu canji ko a cikin ku akwai to ko duka kuɗin aka haɗa ma ba za su kai wannan ba.
Kin ga, kar ki damu. Ki bar canjin ma na bar miki.
To na gode. Masha Allah, to ni fa na sayar.
A'a to ai tafiya kawai za Kai zaki kenan.
Tafiya za ku yi?
Ke da kika ce gantale na tsaya yi na sai kuma ga wacce muka zo tare ta sayar.
Tashi mu da Allah. Wallahi ba Allah ya bata kuɗi. Ba dan bakin ciki hasadan su ya motsa.
Ba wani hasada, gaskiya ce ba kya so. Ina dalili ke ki ji.
Ai bari Allah ya
Mai mota mai kyau aka zo ɗauki 1000 ba wannan?
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun bar fargaba.
Da farko ina yi muku barka da zuwa wannan muhimmin taro mai albarka. Kuma wannan taro mai muhimmanci ne domin mai girma gwamnan shi ne ya umarce ni da na wakilce shi a wannan taro. Kuma ya ce na isar da saƙonsa zuwa gare ku. Ya ce in sanar muku cewar ilimi insha Allahu yanzu kyauta ne. Da yardar Allah da samun haɗin kanku, ilimi ya zama kyauta kuma dole domin ɗa na kowa ne, ba a san me zai zama ba gaba. Mai girma gwamna ya ce in sanar da ku sarakai cewar ku faɗawa dagatanku da masu unguwanninku, su kuma su faɗa wa al'umma cewar ilimi daga yanzu kyauta ne. Malamai da fastoci, ku faɗa al'ummarku a masallatai da coci-coci cewar ilimi kyauta ne kuma dole. Ku faɗa wa iyayen yara, kowa dole ya saka 'ya'yansa a makaranta domin ci gaban al'ummarmu, domin yi wa kai ne. Kowa ya san cewar ilimi shi ne ginshiƙin rayuwar ɗan adam. Da ilimi ne ake samun ayyukan yi. Da ilimi ne ake iya samun basirar yin ƙirƙire-ƙirƙire. Don haka ba za mu so yaranmu su dinga gararan ba a gari ba, suna wulaƙantuwa akan babu ilimi. An magana iyaye su ce babu kuɗin makaranta ko ba kuɗin sa su a makaranta. To yanzu alhamdulillah gwamnatin jihar insha Allahu ta mai da ilimin primary schools da secondary school insha Allahu kyauta.
Ilimi jigon rayuwa, ilimi ne.
Da fatan za a isar da saƙon gwamna.
To, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan, ina matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan lokaci akan wannan abu da ya tara mu a nan gurin. Kuma jawabin da mai girma mataimakiyar gwamna ta yi, wanda a ƙa'ida gwamna ne kawai ya maganar, mun ji daɗi ƙwarai da gaske. Kuma masarauta ta a kullum tana kan gaba wajen tabbatar da ba da haɗin kai ga duk wani ayyukan ci gaba da gwamnatin za ta aiwatar. Da haka muna matuƙar murna, muna matuƙar farin ciki. To don haka a matsayin ki na ke ce gwamna a yanzu a nan, ga saƙo a isar da shi ga mai girma gwamna.
Na farko dai a gaya masa cewa tun ranar da aka ƙaddamar da wannan shiri, to Juma'ar da ta biyo baya muka ba da umarni ga duk masallatan Juma'a da na hamsu salawatu gaba ɗaya na masarautarmu cewa a yi wa gwamnati addu'a Allah Ubangiji ya taimake ta wannan tsari ya tabbata ya cimma nasara. Abu na biyu, tunda mai girma gwamna ya sauwaƙe wa iyaye da 'ya'ya matsalar ilimi sun zama kyauta, to a yi wata doka wadda za ta hana yawon tallace-tallace barkatai don babu dalili. Wannan shine kukanmu ga mai girma gwamna, kuma mune masa fatan alheri gaba ɗayan gwamnatin ku, mune muku fatan alheri da samun nasara. Salamu alaikum.
Ranki daɗe, a madadina da ni da al'umma gunduma ta gabaki ɗaya, muna nuna matuƙar farin cikinmu. Sannan Allah taimake ki, wannan al'amari Allah ya kama, Allah ya riga.
Amin.
Muna fama da matsala ta rashin tsaro. Allah ya taimake ki, mun sani cewa wannan gwamnati tana iyakacin bakin ƙoƙarinta wajen kawar ko dakushe dukkanin wata annoba ko kaje kazo wanda ya shafi tsaro. To amma duk da haka muna miƙo ƙoƙon barinmu a gare ku a sake jajircewa, a zage dantse dangane da kawo tsaro, ba ma ɓangare na kawai ba, har ma jihar na gabaki ɗaya ya zama ana cikin tsaro. A wannan gwamnati Allah ya taimake ta, Allah ya taimake ku, alhamdulillah.
Excellency mataimakin gwamna, muna godiya ga wannan abubuwa da ya zamanto cewa kika yi bayani akan mu sa mutanenmu a makarantu na boko kyauta daga firamare har zuwa sakandare. Da fatan Allah ya taimaka wannan gwamnati, Allah kuma ya ba ta nasara akan irin abubuwan da ta sa a gaba. Mun yaba wa wannan gwamnati, zuwan wannan gwamnatin mun samu kyakkyawar fahimta juna tsakanin mu ɓangaren mu na Kiristoci da Musulmi. Mun zama tsintsiya maɗauran mu ɗaya. Da fatan Allah ya ƙara jihar nan tamu da Najeriya gaba ɗaya albarka da zaman lafiya.
To, alhamdulillah, muna matuƙar farin ciki da wannan kira da aka yi mana. Mun ji daɗi kuma muna godiya, ba don komai ba sai don wannan gwamnati ta tabbatar da cewa mu sarakuna abokan tafiyarta ne. Muna masu farin ciki da wannan al'amari. A wannan kira da aka yi mana na maganar ilimi, to alhamdulillah mun ji daɗi kuma za mu isar da wannan saƙo. Sai dai ni a nawa ɓangaren na ina da matsaloli guda biyu da muke samun ƙorafi daga al'umma. Na farko, akwai yankin da ana samun matsala, malamai ba sa zuwa da wuri domin ba wa yara ilimi. Na biyu kuma akwai guraren da muna samun ƙorafe-ƙorafe a kan malamai suna karɓar wani abu daga hannun ɗalibai, ma'ana ɗan na goro. Ya kamata gwamnati ta duba wannan al'amari, ta shiga ta gano ina ne ake samun wannan matsala. Muna addu'ar Allah ya taimaki wannan gwamnati.
Alhamdulillah, Your Excellency, mun ji daɗi da irin wannan gudunmawa da gwamnati take bayarwa domin ci gabanmu gabaki ɗaya. Kuma a shirye muke mu ba da goyon baya 100% domin ci gaban wannan jiha tamu. Sai dai ni kuma a ɓangare na akwai matsala ta hanya. Muna fatan ranki ya daɗe za a duba mana wannan hanya tamu, ba don komai ba saboda a abubuwan da suke faruwa a kan hanyar na hatsarin motoci da buge yara har ma da dabbobin mutane zai ɗan ragu. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi muku riƙo da hannuwanku. Allah ya sa a gama lafiya. Assalamu alaikum.
Thank you very much, Your Excellency, the Deputy Governor. Mun ji daɗi na wannan magana da an yi, domin cin gaba ne na wannan jiha tamu. To, mu problem ɗin da muke ɗan samu a wannan jiha ko kuma a ɓangare namu, abu guda biyu ne zuwa uku.
The first one shine malamai ba sa zuwa on time. Secondly, suna karɓar kudade a hannun yaranmu. In sun je kuɗaɗen su ne na breakfast suna karɓa. This is the second magana. Sannan abu na uku shine makarantu waɗansu suna buƙatar renovation. To, muna so a sanar da mai girma gwamna a wannan abu, kuma muna fata Allah ya ƙara maku cin gaba da ƙwarin gwiwa wanda za a yi abubuwa successfully. Thank you very much. Na fata Allah Ubangiji ya kai kowa gida lasa lafiya, kuma sannan za mu ta ƙoƙari a church church namu muna faɗa mutanenmu su ci gaba da kai yara makaranta, ilimi compulsory, sannan ilimi free. Yau, thank you very much.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na ji jawabai suka gabata. Abin farin ciki na a matsayina na malamin addinin musulunci, dukkanin abin da ake bayani a kansa na wannan shiri da ya zo mana ya samu goyon baya. Kuma kowa na yi wa jihar ta Kaduna fatan alkhairi. A madadin malamai 'yan uwana, mun karɓi wannan shiri 100% kuma za mu iya ƙoƙarinmu. Kuma abin alfahari shine babu wani abu a rayuwa mai matsala ko ƙalubale wanda yake ya ɗara addini. To kowa shaida ne, kai ya haɗu harkar addinai an samu haɗin kai, babu wata rigima a junanmu. Wannan shi muke fatan Allah Ubangiji ya sa wannan haɗin kai ya ɗore. A ƙarshe ina fatan Allah Ubangiji ya dawo da mai girma kuma na lafiya. Idan kuma ya zo, fatan da nake yi ya fara ganin wannan zama da muka yi an samu ci gaba. Salamu alaikum.
Muna godiya ƙwarai da gaske elders ɗinmu game da bambance-bambancen da muka samu na ci gaba wajen ilimin mata. A matsayina na kwamishiniya ta mata. Sai abu na biyu kuma ya kamata a duba akan talla. Maganar tallan nan gaskiya ya kamata a duba shi. Muna da buƙatan a taimaka a daƙile mana shi. Muna godiya ƙwarai da gaske.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wata'ala matsayinku na iyaye a gare mu, kuma ta irin goyon baya da kuke ba wannan gwamnati tamu, kuma muna fatan Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya ƙara shige mana gaba. Babban dai matsalolin, kamar yadda kuka ji Her Excellency ta faɗa, shine abubuwa da suka shafi harkar yadda za a iyaye su fito da 'ya'yansu a sa su a makarantu, saboda tabbas burin mai girma gwamna shine ilimi na 'ya'yan talakawa ya zama daidai da 'ya'yan masu kuɗi. Wannan shine jawaban da muke kallon a ƙara tuntuɓa a gare su, in Allah ya za a samu mafita mai ƙarfi.
To alhamdulillah, duka mun ji jawaban kowa, kuma Allah ya yarda, in Allah ya da mai girma gwamna da yake yayi tafiya, zan mishi bayanin duk abubuwan da muka tattauna a nan in Allah ya yarda. Kuma mun ji daɗi, mun gode da gudunmuwa da haɗin kai da kuke ba mu. Allah ya taimaki ƙasar mu Najeriya gabaki ɗaya. Mun gode, Allah ya mai da kowa gidajen shi lafiya.
Jigon rayuwa ilimi ne, ilimi jigon rayuwa ilimi ne.
Ni wai ban gane wannan irin soyayyen ba fa, ni fa kwata kwata fa ban gane ba fa. Wani irin soyayya ne mutum ya zo ko dan wannan dan wannan abubuwan da su wannan wannan ɗin nan dai ba a kawo tsakanin da Allah da Annabi. Kullum ka zo ka cika ni da surutu wai soyayya.
Ki haƙuri, ki haƙuri, wannan din da kike ta magana, in Allah ya yarda nan da ba da dadewa ba za ki fara ganin su. Wannan abin na Allah ne. Kuma ina yin ƙoƙari ina zuwa ina nemowa. Ki haƙuri, ki ƙara mun uzuri.
To lokaci ne, lokacin shekara 1 ko shekara 2.
Wannan abin ai na gaya maki abin na Allah ne. Kuma insha Allah abin zai matso kusa kusa, za ki ji daɗi daidai yadda kike so.
Kar fa ka ga ni na damu da abun ka fa, saboda babanmu ne idan na shiga gida ya ganni da kuzari na, saboda in ya ganni da kai shi ma ya ji daɗi ya yarda mu ci gaba da soyayya.
Wannan din zan je zan same shi insha Allah, duk za mu daidaita da shi akan wannan.
Kai kai kai, waye nan? Waye?
Na ne wala.
Iya gidan biki yana. Na ce gidan biki su suke yi ne, ke fice ki shige. Kai kuma daga ina?
Waye baka damar ka zo ƙofar nan gidan? Mai unguwa ne ko hakimi? Human right ne? Gwamnati ce?
A'a.
To jagaba, ni jagaba ina da tsari, barin gaya ma gaskiya. Da ka san tsari na ma da baka zo ƙofar gidana ba. Ni ba jahili ba ne, daidai gwargwado na san addini daidai gwargwado. Yawwa, ni a ka'ida ta haka muka taso, duk mai son yata sai ya fara zuwa na san shi tukun. Yawwa, sannan kuma ni zan zaɓar wa yata miji saboda rayuwa. Yawwa, ka san ni ba ƙaunar talaka nake ba, ba na san talauci da ka ganni nan.
Baba, abin na Allah ne ba.
Na fi ka sanin Allah ai. Tun bana duniya na san Allah, tun kan na zo duniya, don in gaya ma gaskiya. Fice ka yi nan. Ni za ka yi wa'azi? Wannan na ce. Fice mana. Na fasa ma kai. Ina da iko da ‘yata, kuma duk nan unguwar ba mai taimako na. Ni nake riƙe daga kaina, ni nake wa kaina komai sai taimakon Allah. A gabana zan shiga zan ga da sallah an yanka shanu uku, can shanu biyu, can raguna, wa yake taimako na? Ba mai mun, sai dai mai ta jin kanshi, sai abin da matata ƴan uwanta suka turo. Ba wani mai maka abu dan Allah yanzu sai ka ɗan ɗaiɗaiku. So ake kai wa mutum alheri ka ba shi a dama hagu bata gani ba, amma yanzu duk wanda zai taimake ka sai ya tirere, sai ka mutu sai a kawo shinkafa gidanka da taliya. Duk wanda na mutu ya kawo min shinkafa ko taliya da raina bai kawo min ba, Allah ya isa. Allah ya yi mana shari'a da mutum ran lahira. Kar a kan komai in na mutu a raka ni. Allah ya yafe mana.
Mai gida, mai gida.
Yawwa, yaya aka yi?
Na ƙoƙarin fita kake kuma kaga magana zami da kai.
A ke matsalar ki kenan wallahi. Duk zaman da muka yi kuma ba ki tsaya mun yi magana nan ba sai yanzu na fito. Kin san muhimmancin magana da zan yi da jama'a. Magana ce fa kan ilimin yara. A'a. Gwamna ne ya rubuto mana takarda ya ce to a sanar da jama'a ilimin firamare zuwa sakandare na yara mata da maza kyauta.
Kyauta?
Kyauta.
Alhamdulillah, Allah ya saka mishi da alheri.
Ja hankalin mutane, a tara mu mutane in shaida musu saƙon gwamnati.
Alhamdulillah.
Duk aka rubuta takarda aka aiko mana masu unguwanni, dagatai, hakimai, sarakuna.
Gaskiya taimaka wa yara. Allah ya saka mishi da alheri.
Shine za mu je mu saki san mutane da taurin kai.
Haka ne.
Yanzu duk da wannan abun an ce kyauta. Wani billahi da zai Wa.
Ba zai zo ba. Haka ne.
A'a.
To Allah Ubangiji ya bashi lada.
Shi sa nake son yanzu in je in gaya wa mutane, sannan limamai a gaya musu su ma su ci gaba da jan hankalin mutane, ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Yawwa.
Gashi ba mu da ƙananan yara da su ma an saka.
A ayo kuma ai baki sani ba. Ai na samu labarin aka ce idan Allah ya sa shi ilimin firamaren yara da sakandare ya ɗore, mu ma manya.
To.
Ke san na yi ma na fara ai 1977.
Alhamdulillah.
1977 a sauran gidan hakimi ana ake mana Abacha da e bagaha jakada mana'ura sata uwa ya za.
Ce mu za mu zama masu ilimi nan gaba.
Ilimi ne gaba, ko uwa ko uba.
Salamu alaikum. Abin da isa na ce a nemo ku ba wa'ana abu ba ne, alheri ne ya nufo mu da mu kanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu, kai har ma waɗanda ba su zo duniya ba ma a cikin 'ya'yan namu da jikokin namu. Ka san ita gwamnati kullum tana kafa abu ne wanda mai rai zai mora, wanda ma bai zo ba shi ma imora. Ka wani alheri ne ai. Kowa yana sane da irin sanarwa da gwamnati take yi na zancen ilimin firamare zuwa sakandare kyauta ne. To ya zama mana wajibi mu ɗauki ƴaƴayenmu mu sa su a makarantar boko. Wannan ilimi ta ce dole ne, kuma kyauta, kyauta ba ko sisi. Saboda haka abin da ya sa na kira ku, kada mu zo ana ganin mu wayayyu kuma mai abin da ba daidai ba.
Gaskiya ne.
Ƴaƴayenmu maza da mata mu ɗauke su mu sa su a makarantar boko. Gwamnati ta ce in kuma an ƙi, to za ta ɗauki hukunci, za ta zo har gida ta ɗauki hukunci a kanmu. To maganin kar a ji kar a soma. Yanda gwamnati ke ƙoƙarin kyautata mana, to mun ma mu kyautata mata ta wannan al'amarin. Kuma ma mu gane ai kyautatawa ita mu ce ai. A to an ce kyauta.
Ranka ya daɗe. Yanzu ilimin kyauta ne?
Kyauta.
Dan dama muna fama da talauci, sai mu ɗebi 'ya'yanmu mu zinda masu a makaranta.
Masha Allah. To shine bayani. Saboda Allah da Annabi mu wa kanmu kiyamar laili,
Mu ɗebi 'ya'yanmu mu zuba a makaranta.
Kuma yallaɓai, wani abun daɗi. Ko shiri ake sai a kaɗe, sai a sako tallan karatun nan. Sai a kaɗe, sai a sako tallan karatun, na ce abun da mahimmanci.
Ai da aka ce demokuraɗiyya, ai so ake talaka imura. In ku kayi tutsu, ka ce ba ta isa ba, to sai ta zo har gida ta ɗauki hukunci a kanka.
Gaskiya ne.
Saboda haka liman, ku ne manya, sai ku kirari ku ci gaba da gaya mutane.
Allah ya taimake Insha Allah.
A masallatai, wurin jana'iza, ɗaurin aure, a gaggaya wa mutane wannan muhimmancin.
To alhamdulillah.
Masha Allah.
Dama a masallatai za mu sanar.
Allah maka albarka liman.
Manyan mutane na gari masu faɗa aji.
Masha Allah.
Za a faɗa musu su ma su ƙara sanarwa.
Albarka.
Makarantu na Islamiyya da na dare, kowa sai ya fito ya kai yaransa ilimi. Ka haɗa ilimin guda biyu.
Allah Ubangiji ya kiyaye duk abin da yake ciki na shari'a, Allah ya kiyaye. Eh, abin da yake alheri kuma Allah ya kawo.
Amin. Za mu gaya musu. Amin, godiya muke, Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Godiya muke.
Insha Allah za mu ba da haɗin kai.
Jigon rayuwa ilimi.
Amma kai iya mai ban gaya maka ba. Wannan wani irin rashin mutunci ne a rayuwa za ku dinga yi wa mutane? Ya za ka dinga bari ana zuwa ana karɓar kuɗi a hannun iyayen yaran mutane? Wannan wani irin wulaƙanci ne haka?
Saba bayanin da ban musu ba. A duk lokacin da na tara headmasters uwansa, sai da na yi musu maganan cewa gwamnati ba ta buƙatan komi a hannun iyayen yara. Abin da gwamnati take buƙata a wajen iyayen yara, su taso iyayen 'ya'yansu su kawo su makaranta. Amma tun daga abin da ya shafi uniform, abincin da za a ci, littattafai, fensir, biro da duk wani abu da ake buƙata a harkar ilimi, mai girma gwamna ya ɗauke wa al'ummar jihar. Yana ɗaya daga cikin headmaster na farko da ya fara ɗaga hannu na bashi dama ya tambaya, ya ce ko kwandala ne kan ansa a hannun iyayen yara? Na ce mai girma gwamna ya ce ba a buƙata ko kwandala a hannun iyayen yara. Kawai abin da yake buƙata a wajen iyayen yara, su bashi haɗin kai su turo 'ya'yansu makaranta, shi kuma zai ba su ilimi kyauta.
Dan girman Allah kalle ka. Shigan mutunci ba za ka iya a rayuwarka a duniya a matsayinka na headmaster da kake zuwa kake koya yara ilimi ba. Wannan ai wulaƙanci ne. Ya za a dinga kama ka kana zuwa kana karɓar kuɗi hannun iyayen yara, bayan kuma an gaya muku cewa wannan ilimin kyauta ne, babu ko sisi, sai a kama kana karɓar naira 100, naira 200? Me kake yi da kuɗin to? Ai wulaƙanci ne wannan abin.
To ai ranka ya daɗe, da halal da haram duka a bayyane suke. Idan da halak ɗin ne, ganin sa za ka yi fes fes. Idan kuma haram ne ya ci, dole ka gan shi a wannan kamar.
In ban da hauka da rashin tunani, wato kana so ni ma na gaba da ni kenan a dinga cewa na sakan muku kuna zuwa kuna karɓar kuɗi hannun iyayen yaran mutane. Wannan ai wulaƙanci ne. Na rantse da girman Allah, daga yau in banda zan ɗan iya ma wani abu da daga yau bayan zan maka hukunci kuma sai na sa an kama ka wallahi.
Yanzu ranka ya daɗe, ai wannan abin zai iya shafa mana gaba ɗaya. Tunda dai kowa ya sani cewa mai girma gwamna tsaye yake a harkan ilimi, kuma yana ba da gudunmuwa, kuma ko ina an san yana da wannan himma a arewacin Najeriya.
Yanzu kana so kenan 'yan adawa su samu labarin cewa ana karɓar kuɗi a hannun mutane? Kar fa ka manta, mai girma gwamna ya ce wannan ilimin kyauta ne, kar a karɓi kuɗi a hannun kowa. Kuma in banda ma rashin tunani, har fa albashi fa ya ƙara muku. Mai girma gwamna fa har albashi ya ƙara malamai.
Bai wadata da halal ɗinsa ba, yana neman ya wadata da haram.
To in banda hauka, kaga da kuɗin ma yana ɗauka yana wani abu da su na kirki, to shaye-shaye yake ina ji.
Iyalin ne da yawa.
Ka tara ka min shiru da Allah.
Sai da aka ce ka ciyar da iyalinka da halal, ka je ka ci da su da haram. Ai ni ka so ka jaza mu.
A farfajiyar makarantar nan daga yau, farfajiyar cikin makarantar nan ma kan na ƙara ganin ka. Kan na ƙara ganin ka, na gaya maka.
Allah bai ka sa baki.
Wani baki zan sa? Ai tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan daka.
Daga yau a farfajiyar makarantar nan kan na ƙara ganin sa. Zan neme shi.
An gama sa.
Zan tsaya zan yi cikakken bincike a kansa.
An gama sa.
Kuma daga yau kai ma na dagare ka. Sauran yan uwansa ka ƙara tara su. Ka ƙara tara su. Naira ƙwandala in na ƙara samu da kai zan yi kuka. Ba da su ba.
Na da sa.
Tashi ka fita.
Taimaka.
Get out!
Sa baki.
Sai dai in saka ba.
Mutumin banza, mutumin wofi. Irin waɗannan mutanen su ne suke zuwa suke jawo mai girma gwamna zagi.
Kwarai kuwa.
Ya za a yi mai girma gwamna da kansa ya zo ya ce na mai da ilimi kyauta, sannan a dinga samun wani ɓata gari a cikin malamai kuma yana zagewa yana karɓar kuɗi hannun iyayen yara? Kaga a waje sai a dinga cewa kenan ashe damun mai girma gwamna ƙarya ne wannan abun, Ba ilimin kyauta ba ne, ana karɓar kuɗi a hannun mutane.
To ranka ya daɗe, idan da an dakata wannan ba don ƙarfin addu'a ba, mu zai jazawa. Kuma yanda shi kansa mai girma gwamna kunninsa yake a buɗe, idansa yake a buɗe, yana bibiyan kafafen yaɗa labarai, zai iya samun wannan labarin.
Ai baka san ma me yake faruwa ba. Sai na ji wani abun sannan kuke sani. Duk inda ka sani yanzu za a dinga turo ma'aikata ta ƙarƙashin ƙasa suna bincike akan irin waɗannan mutanen. Kaga yanzu idan aka zo aka samu waɗannan a matsayinmu na shugabanni, mu za a ɗora wa laifi. Mu kuma ba mu san abin da yake faruwa ba. Wannan ma Allah ne to na asirinsa.
Gaskiya Ummi babu kasuwa, ko za mu tafi ne?
Ba kun ga kowa sai
ba. To ai yanzu ka shi ne nace mata ko mu tafi. Wai ya aka yi na kuda an yi magana sai ba wani zai zo ne da.
Mai goro.
Na?
Ba ki ji ba.
Ina yini?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Lafiya lau mai goro. Ya kasuwa kuma?
Alhamdulillah.
Halin su ɗaya. Tuwon me?
Ya aka yi ya gari ya
Da dai shirye. Eh amin. Amin.
Ai ba dan Allah ya zo ba.
Ba dan Allah ya zo ba. Kike faɗa?
Duk inda ya fara jefa.
To me?
Amma ya sunanki?
Sunana Ummi.
Ummi, Ummi, Ummi. Malama Ummi, ya aka yin da kike da kyan nan? Na ganki a titi kina talla-talla ma kuma na goro. Ai kamata yi a ganki a makaranta kina karatu kamar yadda kowace mace take karatu.
To ai ka san rayuwa. Wannan goron da shi muka dogara, duk abin da zaka rufa kanka asiri shi zaka yi a wannan ƙauyen. In ba haka ba to me zaka yi? Shi yasa kaga nake sai da goron nan wallahi.
Kuma gaskiya haka ne fa. To kin ga ni ba wani ɓoye. Gaskiyar magana Ummi, idan zaki bani haɗin kai, ni ina son ki. Kuma na miki alƙawari zan canja miki rayuwa daga wannan tallan da kike na goro, ki dawo mace mai kyau, mai jin daɗin rayuwa kamar yadda kowace mace ke jin daɗin rayuwa a cikin gidan duniyar nan.
To, amma ba matsala?
Ba matsala. Kawai dai ki bani haɗin kai. To na gode. Amma a kina da waya ne?
Eh, ina da waya amma gaskiya ba nake da shi ba, na ƙawata ce.
Kawaki, amma kuna tare koyaushe?
Eh.
To ba da to ya samu nan ta. Ni kin ba dan kawo ma ai ni sai in sai miki.
Allah ko?
Allah.
Kai! A ƙauyen nan ai wallahi da kowa ya dinga biyo ni. Gashi.
Yau. To ni baki tambayi sunana ba.
Ana mana tsaya ne akan sai mun gama magana sai in tambaye sunanka.
To ni sunana Fahad.
Fahad? Gaskiya amma suna akwai daɗi.
Ke ma sunanki akwai daɗi.
To na gode.
To yaushe ya kamata na kira ki kenan? Da yamma ko da daddare kuke tare?
Da daddare in dai ka kira ka ce Ummi kake nema za ta bani.
To ba da Na gode.
To na gode. Yau.
Bye bye.
To wallahi ranka ya daɗe, ka ci abin da ke faruwa. Bawan Allah nan na yi da shi ya bar yarinyar nan te karatu, ya ce ba zai bata te karatu ba. Kuma na ga karatun nan free education ne, kyauta ne, amma ya dage hayaniya yake. Yanzu ka gani ranka ya daɗe, ni za a zaga a garin nan a ce saboda ba ni na haifi yarinyar nan ba, na ɗaure mishi gindi kuma na ba shi goyon bayan ɗora ma yarinyar nan talla. Nayi da shi yaƙi. Na ce to tunda akwai manya a gari, bari in je in same ka in gaya maka a kirawo shi a ja kunnen shi. Gaskiya ni ba zai ja min zagi ba.
Wato ina mamakin wato mutane. Shi ilimin nan fa kyauta ne za a yi shi.
Gaskiya.
Ba biya za ka yi ba, amma kuma mutane sai kawai su kidai ne su ce a ba sa so. Yanzu abin da nake so da ke, ni ba tashin hankali nake so ki da shi ba, ko ba gaskiya ba. In dai ya dawo gida ki ce ina neman sa, ni na san hanyar da zan bi in lalabe shi kuma in lallashe shi ya bi hanya daidai.
To shikenan.
Ba wani abu.
Ki haƙuri.
Na gode, Allah ya ƙara girma ranka ya daɗe, Allah ya ƙara girma.
Ki gaida gida.
Madalla, kin yada tarbiyya.
To, Eh, to.
hankali.
Na gode.
To madalla.
Ko ya mace ko ɗa namiji, ilimi ne gaba, ko uwa ko uba, sai kun
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.